Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi kiram. To 'yan uwana, kamar yadda aka gani, yau ma na zo muku da wani haɗi na wani magani wanda yake shi ba ɗorewa ake ana amfani da shi ba. Haɗi ne na taimako na gaugawa wanda ake amfani da shi sau ɗaya, sau biyu kawai shi kenan. A mafi yawanci ana amfani ne da shi wajen saduwa, saboda za ka ji wata ta ce ita gabanta yana mata zafi sosai. Shi ma haka mai gidan wani lokacin za ka ga sai da kokawa da mene ne, ko kuma gaban shi ɗin za ka ji yana raɗaɗi, yana zafi, especially zai ji kan gaban shi yana zafi. To in sha Allah wannan yana taimakawa sau ɗaya, sau biyu. Da yardar Allah, kamar yadda ake yin amfani da Vaseline, wani lokacin ake yi da Vaseline ko kuma a yi da KY. Wanda suke amfani da KY sun san ko me nake nufi da KY, wanda ake saida a chemist. Duka gabaki ɗaya, wasu kuma ana saida a shagunan kayan mata, duka waɗannan abubuwan da na nuna muku. To yadda ake amfani da shi, kamar yadda kuka gani a gagarin su can ya wuce, na farko ana ce mai kamu ko kuma ana ce mai garin maƙale mata. Idan aka same shi ana saida shi ne a duk wani shaguna na kayan mata ko kuma Islamic chemist suna saidawa. Aka same shi sai a samu kuma a lotion mai kyau kamar irin wannan wanda yake ba mai zafi ba kuma ba mai sa farar fata ba, ma'ana ba mai wanke fata ba yayi bleaching ba. Idan aka same shi sai a samu wannan cokalin da kuke gani ɗan daidai wa daida wanda ake ce mai 1/2 na teaspoon. Sai a ɗebo wannan cokali na wannan gari na 1/2 na teaspoon, sai a zuba shi a cikin wani mazubi wanda za a iya kaɗawa. Wataƙila ko galam ne za ka iya yi a cikin galam ko kuma ka iya yi a cikin wani guri wanda za ka iya motsa shi. Idan ka zuba shi, za ka zuba mai ruwa kamar wannan, shi 1/2 ɗin kenan, za ka zuba mai ruwa kamar wannan kofin wanda aka nuna. To idan ka cika shi daidai wa daida ya isa, ba a so a cika ruwa sosai. Yauwa. Sai ka zuba mai wannan ruwa ciki. Idan ka zuba mai, ba dafaffen ruwa ake zuba masa ba, don wasu suna kira na su ce dafaffen ruwa ake zuba masa ko kuwa. A'a, ana zubawa a ruwa ake zuba ko mai sanyi ne zai yi lafiya lau. Kawai sai ka ci gaba da motsa shi yadda ya cancanta. Ma'ana kana motsa shi a hankali, a hankali, a hankali. To bi'iznillahi ta'ala za ka ga ya ɗan fara yin yauƙi. Kana motsawa kamar yadda kuke gani muna motsawa tare da ku. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin samun irin waɗannan magunguna masu sauƙi kuma a cikin gaugawa, masu sa taimako ko kuma masu ba da taimako na gaugawa, ma'ana first aid. To idan ka motsa shi kamar yadda kake gani haka, za ka ga gashi nan kun ga ya fara yin yauƙi. To kuma ba tsayawa za a yi ba, ba a tsayawa, ma'ana a bar shi haka nan. Ana motsa shi ne iya bakin gwargwadon iko, bakin gwargwadon ƙarfi, har sai ya kai ga duk wasu ƙwayoyi na waɗannan abubuwan sun riga da sun narke, za su narke a cikin ruwan. Amma dole sai da motsawai. Idan aka ƙyale shi shi kaɗai to ba zai fa narku ba. Shi ya sa wasu in suka tashi sai su zuba ruwan zafi. An kiraye ni sosai cewa sun yi amfani da ruwan zafi amma bai yi ba, wasu kuma su ce ya za su yi. To shi ya sa na kawo, shi ne dalilin kawo muku da aka yi, saboda mutane da yawa sun kikkiraye ni ya ake yi, ya ake yi. Shi ya sa na ce musu to cikin YouTube channel su duba gashi nan yadda ake kaɗa shi a hankali bi'iznillahi ta'ala kuma a samu natija. Alhamdulillah, kun ga yadda yake yin yabƙi saboda kaɗa shi ɗin da aka yi. To idan ka tabbatar da cewa ya haɗa jikinsa sosai, ka kaɗa shi sosai kun gani, sai ka riƙa ɗaga shi kana gani ko kuma ku riƙa ɗaga shi kuna ganin yanayin yauƙinsa. Kuma kana yi kana dubawa, da yake ruwa ne garai-garai za ka riƙa ganin 'ya'yan in ba su narke ba ma. Idan kuka tabbatar da kun motsa shi sosai ya motsu, kun ga ya haɗe jikinsa gabaki ɗaya, to a wannan lokacin za ku kawo wannan a maimakon a sa Vaseline sai ka kawo lotion wanda yake mai kyau. Amma in ka ga dama ma Vaseline ɗin za ka iya ɗan gasa shi ka ɗan tada shi ka iya zuba shi Vaseline. Dan da wasu ka gani ai suna tunkarar matansu ma suna yin amfani da Vaseline. To nan gurin lotion, abin da ya sa za ake sa mai lotion ɗin ko Vaseline, ana sa mai ne domin ba zai bushe ba saboda ruwa ne. Shi ya sa ake sa mai lotion ɗin. To in ka ga ya haɗu sai ka ɗauko lotion ɗinka wanda bai sa farin fata, wanda baya da chemical ɗin da zai cutar da gurin, sai ka ɗan zuba ɗan madaidaici. Idan ka zuba madaidaici shi ma sai ka ci gaba da kana motsa shi Ya zamanto da ya haɗa jikinsa da shi wannan ruwa da kuma wannan lotion kamar yadda kuke gani. Kun ga ya ɗan yi haske, ya yi fari kamar an zuba madara ko kuma kamar an kaɗa sabulu. To haka kana ɗaga shi kana juya shi yana ƙara narkewa. To haka ne ake yin amfani da shi sosai sai an bar shi ya kaɗu. Kun gani za ka iya janye shi daga jikin kwanon ma gabaki ɗaya ko kuma kwantena in ka lura. To haka ake yin amfani da shi, sai ka kaɗe shi sosai, haka ake kaɗa shi. Sai ka tabbatar da tabbas tabbas ba makawa da ya kaɗu sosai, ya haɗe jikinsa, ba ka iya bambance tsakanin shi da kuma wannan lotion. Duk wani gudaji gudaji nashi sai ka tabbatar ko kuma ku tabbatar da kun kaɗa sosan gaske. To alhamdulillah kun ga yadda yayi, kun ga yadda yake yi. To haka ake kaɗa shi. To yadda ake yin amfani kuma da shi shine ana samun wani ɗan roba ne ta lotion ko kuma ƴar ƙaramar kwalba ta turare wanda za a sa wanda zai amfanin kwana ɗaya ko biyu kawai. Ya isa domin aka cika amfani da shi kuma akwai matsala. Shi yasa ake amfani da shi sau ɗaya kawai shi kenan ko sau biyu. Sai a zuba shi a cikin wannan ƴar kwalba ko ta lotion wanda za a iya ɗan matsowa ko yaya ne, sai a zuba shi a ciki. Empty kwalba ake samu wadda take mai kyau wadda ba mai tsafta a ciki. Yauwa kun gani iya alamun yayi kenan, za ka iya taɓawa ka duba ka gani ko ku taɓa da hannunku ku ga yanayin kaɗuwarsa da haɗuwarsa. Duka gabaki ɗaya kun gani wannan yayi haka saboda ba a cika ruwa ba kuma ruwa bai yi kaɗan ba. Za ku ga yayi daidai wa daida. To sai a riƙa zuba shi a cikin wannan ƴar kwalba ko kuma ɗan mazubi ɗan ƙarami wanda za a iya amfana da shi. To in aka tashi yin amfani lokacin saduwa inda lokacin da ake jin zafi za a iya ɗan ɗiga shi ɗan daidai wa daida ya isa. In sha Allahu za a dace. Domin samun irin waɗannan magunguna akai akai za ku iya subscribe ɗinmu kuma ku latsa mana alamar ƙararrawa domin shigowarsu akai akai. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a dace. Allah kuma ya ba da lafiya. Alfarma Annabi da Alqur'ani, muna godiya da tsayawa da kuke kuna kallon mu. Mun gode 100%.